بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. باب ما قيل في الزلازل والآيات. Wannan babin zai bayani akan abin da ya zo na sha'anin girgiza ta ƙasa da kuma girgiza ta zukata. Wayannan duk manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bayanin za su zo ƙarshen duniya. Wal ayati, da abubuwa wanda suke na ban mamaki, aya ce ta nuna cewa abubuwa a hannun Allah suke. Malamai suna cewa addawamu ala halin min al mahali, dawama akan hali ɗaya ba zai yiwu ba, korarre ne wannan. Saboda abin da mai ɗan ashir yake cewa law hadathat bi nafsiha al akawanu lajtama'a at-tasawi war rujhanu. To kaga saboda haka ba za ta yi mutane su zama akan hali ɗaya ba. To abubuwa za su zo na ban mamaki, aya ce ta Allah amma ga masu hankali. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل حتى يكثر فيهم المال فيفيض. أبو اليمان يا زنتر دمو ya ce akhbarana Shu'aib, Shu'aib ya zantar da mu, ya gaya mana, shi kuma ya ce Abu Zinad ya shaida mana abin da ya karbo daga Abdurrahman al-A'raj, shi kuma ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'atu, qiyama ba za ta bayyana ba, ma'ana tashin kiyama ba za ta bayyana ba hatta yuqbada al-ilm, har sai an riƙe ilimi. Kamar yadda jiya na tunatar da mu, ba hatta yurfa al-ilmu ba, domin inda ilimi ɗauke shi za a yi, to kaga to wannan wata musiba ce. To shi riƙewa za a yi. Saboda haka kullum ilimi in ba a neme shi ba to ba za a same shi ba, amma in aka neme shi sai a same shi. Idan ba a neme shi ba an riƙe shi. To wannan shi ne. To su idan abubuwa Allah ya ce za a yi su, to ba wai kwatsam suke faruwa ba. Abinda zai zo kwatsam to sai alamar tashin kiyama ta ƙarshe ita ce za ta zo kwatsam. Amma duk wani abin da yake alama ce ta tashin kiyama to ba kwatsam zai zo ba, zai zo ne a hankali. Akwai alama da za mai hankali zai gane cewa lalle guri kaza aka dosa. Yanzu wannan riƙe ilimi a cikin labari da ake samu, za ka samu akwai waɗanda adadin ɗalibansu masu karɓar shibta sun wuce 70,000. 70,000. Waɗannan masu karɓar shibta ne, kuma lokacin ba su da lasifika, ba su da rediyo. Idan ka taho ka taho, Za ka ce mutane sun nuna himma wajen neman ilimi, hatta yadda suka ƙayyade wa kansu lokacin bacci da lokacin tashi. Ta kai ilimin nan ya sa mutane sun bar iyalansu, sun bar garuruwansu, sun bar makamai da aka ce za a ba su. Ɗan gajeren bayanin da nake so in faɗa, mutumin da ya san Kano ya san cike take da makarantun soro. Malaman nan akwai wanda in aka yi sallar asuba minti 10 yake buƙata ko 15 da zai lazimi ya zauna kan shimfiɗa. Dama masu littafai tun da daddare an kawo saboda sabiƙanci. Za a dinga karatun nan, malamin nan ba zai tashi ba sai wajen ƙarfe 9 zai shiga ya sha koko, inda ƙosai ya haɗa, in babu ya sha ruwan koko ya zo ya zauna. A dinga karatun nan har sai wajen ƙarfe 1, a tashi ya je ya ɗan huta, ana sallar azahar dawowa za a yi. Sai ka samu malamin da ya shekara 30, 40 a haka yake, shi bai fasa ba, almajiran ba su fasa ba. Banda wannan, idan ka ɗauko wajejen 1950 zuwa da 60 har farkon da 70, duk ɗan kasuwar Kano yana da malamin da yake zuwa ya ɗauki karatu a wajensa. Duk ma'aikacin gwamnati yana da malamin da yake zuwa ya ɗauki karatu wajensa. Amma tunda Allah ya ƙullo da rediyo ya soma shagaltar da mutane, ana nan tafiya ta tafi, rikoda ta fito ta ƙara daskarar da mutane, ana nan talabijin ta fito ta ƙara shagaltar da mutane. Babbar rigima satellite ta zo. Rigimar da tafi satellite shine wannan ainihin data da ake amfani da ita. To duka waɗannan abubuwa ne da suke nuna za a riƙe ilimi, za a riƙe ilimi, domin tunda an nisanci masu ilimin, to an nisanci ilimi. Shi kuma ilimi wajen mai ilimi baya tsatsa, dan ba a zo aka ɗauka ba, baya tsatsa, ba zai ɓata ba. Dama karantarwa ba wajibi ba ce akan dukkan mai karatu. In kaga mai karatu yana karantarwa, ɗayan abu biyu yasa: imma neman ladar Allah, imma albashi da za a biya shi. Amma in aka je lahira, ba mai ilimin da Allah zai ce dan me baka karantar da mutane ba, babu shi. Abinda Allah ya wajabta wa mai ilimi ya yi aiki da shi, amma ba ya karantar da mutane ba. Wannan shi ya jawo shari'a ta ce to tunda lamarin haka yake, ya halatta idan ka kawo ɗanka wajen malami, Allah ya gafarta malam, ina son yaron nan ya yi karatu. Malamin ya ce to me ake buƙata, saukar zuƙo ko hadda? Shi gafarta malam, ai ko zuƙo aka samu ai an rabauta. Malamin ya ce to a biya ni kuɗi kaza, naira 1000 kaza za ka biya. Allah ya gafarta malam, ai sun yawa. Ce a'a, su za ka biya, in babu kuma a tafi da shi wata makaranta. Kaga ashe da wajibi ne in aka kawo, in mutum ya yi karatu sai ya karantar, wannan damar malamai ba za su ba da ita ba. To saboda haka a nan kaga yana daga alama ta riƙe ilimi, mutane su kansu hanyoyin da suke bi na da na samun ilimin sun daina bin su.
Yanzu hatta a cikin azumin nan, in ka ɗauki gurare inda ake zuwa da karatu ya zamanto mutane kamar goro. To yanzu satellite ta hana, ni'imomi na rayuwa sun hana, isassun kuɗi da suka natsar da zukata sun hana, zaɓar hutun rayuwa ya hana. Wa'annan duka abubuwa ne a hankali suke zowa saboda su tabbatar da wannan maganar ta manzon Allah. Kuma yadda iyaye suke a sawarairai da 'ya'yansu wajen rashin karatu, shi ma alama ce za a riƙe ilimi. To ilimi, maza Allah sallallahu alaihi ya ce, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu bi mawt al-ulama'i hatta idha lam yabqa 'alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzo Allah ya ce Allah baya ƙwace ilimi kamar yadda yake ƙwace mulki hannun mai mulki. A'a, Allah baya wannan. Amma abin da Allah yake yi, yana karɓar ilimi ne bi mautul ulama'i, da mutuwan malamai. Shikenan mutane, malami ya rayu a cikinsu, an yi la'ubali da shi, ba wanda ya zo ya ɗauki karatu, ba wanda ya nuna sha'awar karatu, har ran da ya mutu shi ke nan. Karatu ba a gadon shi, karatu tori ne kafu dabara, in ba a yi shi ba zai yiwu ba. Saboda haka, amma rayuwa ita za a rayu gwargwadon yadda Allah ya ba mutane dama su rayu, ko da karatu ko ba karatu. Aka yi rayuwa ma babu musulunci, balantana karatu. Jahiliya ba su zauna ba shekaru da yawa. To saboda haka rayuwar mutane za su rayu gwargwadon yadda Allah yake so su rayu, amma ilimi to da haka zai ƙare ya suɓuce. Malam wane ya tafi, to yanzu wa za a sa? Eh, to yanzu dai malam wane ai shi ya fi dama dama, amma duk wanda ya tafi ba za a samu irinsa ba. Duk malamin da ya rasu, wanda ya hau kan kujerarsa bai kai 1/10 na karatunsa ba. Wannan ka tabbatar da wannan, saboda damar da Allah ya bashi ta ya tara karatun ya tara, to wannan bai da wannan damar. To kuma karatu ba a gadansa, wanda ya yi yayi, wanda bai yi ba kuma to shi kenan sai dai haƙuri, ko ɗan malam ne. Saboda kullum nake baiwa matasa shawara da cewa ‘ya'yan malamai su daina rafkana da ɗaukar cewa su ‘ya'yan malamai ne ba sai sun yi karatu ba. Ana zuga su ana akara makalla, akara makalla, ai su ne malaman namu, ai ɗan wajen shi malam wani, ɗan wajen malam wani ne. Kai kuma kana ƙara faɗi, kana zaton wannan abin zai kai ka. Haka nan ɗan mai kuɗi ba mai kuɗi ba ne, ɗan mai mulki ba mai mulki ba ne. Duk irin wannan abin yake sa a ruɗu. Ɗan mai kuɗi ya dinga ƙanin ai shi ma mai kuɗi ne, ba ya da kuɗi, ubansa ke da kuɗi. Kuma al'adar kuɗi, duk wanda ya neme su dan kansa ya nema ba don waninsa ba. Ba wanda yake neman kuɗi don ‘ya'yansa, ba wanda yake neman kuɗi don matansa, don kansa yake neman su. Amma ɗan adam ya yadda in ya mutu ‘ya'yansa su gada, saboda su ya fi so fiye da kowa, amma ba don su yake nema ba. Idan ko mutum yana shakka ɗan mai kuɗi ya taɓa kuɗin ubansa idan ba a gartai baran nan. To ilimi ma ba a gadansa. Don kana ɗan malami ba ka yi karatu ba, sunanka kawai wane. Kana mai mulki ba ka samu mulki ba, Sunanka kawai wane. Amma abin da kullum kamar yadda nake gaya wa matasa na yadda da shi na fahimta, idan ɗan malami ya tashi yana son karatu ya nema, ɗan lokaci kaɗan Allah zai ba shi karatu albarkar hidimar da babansa ya yi wa jama'a. Wannan akwai ta. Haka nan ɗan mai kuɗi idan ya tashi ya shiga neman kuɗi wurjanjan, abin da za ka ce kenan Malam Abdulkadir, ya shiga neman kuɗi wurjanjan, don ba a neman kuɗi da sanyin jiki. Wanda duk ya ce zai nemi kuɗi da sanyin jiki wasa yake, kuma ba da gaske yake ba, kuma da wahala ya samu wurjanjan. To idan aka yi haka, kyautatawa da baban sayai za ta sa ya samu kuɗin. Haka nan mai mulki shi ma idan ya tashi ya nemi sarauta, Allah zai taimaka ya samu saboda hidimar da babansa ya yi. Ɗan mutum baya buƙatar satifiket na cewa shi ɗan ubansa ne. Duk abin da babansa yake da shi na ado ko na sha'awa nema ya yi, to idan baka nema ba, ba za ka gaji wannan abun ba. Dama ita annabtaka ita ce min babu aula. To saboda haka ilimi haka ake karɓarsa. Na tuna mana jiya kafin zuwan Maulana Shehu Tijani, akwai hanya da bayin Allah suke cire ilimin mutum, amma tun da Shehu Tijani Allah ya bayyanar da shi, wannan abin Allah ya nisantar da shi. Allah ya bar abin Shehu Tijani bai shiga cikin irin wannan, dan shi kwata-kwata ma karama a ce wani abu na ban mamaki baya daga cikin abin da yake birge Shehu Tijani. To karɓar ilimi ba kamar karɓar mulki ba ne. Mulki ƙwacewa ake, amma ilimi ba a ƙwace shi. Saboda haka wanda ya yi ilimi da shi zai mutu, da shi zai tashi. Ba wanda zai iya ƙwacewa, ba wanda zai iya gada. To wannan yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake so a fahimta a wannan karatu, a ƙara kula wajen neman karatu, saboda karatu ilimi babu wadata ga barin shi, ba wadata ga barin shi. Domin yanzu ka ga rayuwar duniya Allah ya lamunce maka ita. Duk abin da ake ta kiciniya magana ce ta arziki, to kafin ka zo duniya Allah ya lamunce maka abin da za ka samu. Idan ka fi rago ragganci, wallahi sai ka samu abin da Allah ya shirya maka. Kuma idan ka fi ƙoƙari ƙoƙari, wallahi abin da Allah bai shirya maka ba za ka samu ba. Kaga ashe karatu addini ya kamata ka nemi sani, saboda shi ne ba ka da garanti za ka same shi kyauta. To wannan yana daga abin da manzo Allah yake so mu fahimta, alkiyama ba za ta tashi ba hatta yuqbada ilmu, har sai an rasa masu ilimi. Rasa su ko ana rasa su ne da mutuwan malamai. La'allallaha wannan ita ta sa duk wanda yake da tunani a ƙwalwarsa ko yake tare da hankalinsa ba zai taɓa yadda a ce shi malam ba ne. Akwai al'adar da muke da ita munan Hausawa, ana cewa gabta malam sai ke maza ka ce almajiri dai. Ai wannan al'adar mu ce, gabta malam sai almajiri dai. Saboda me? Saboda ai kana duban wanda yake gabanka, kai inda zai tsaya ka isa ka ce kai malam ne, to ko ya mutu kai ba malam ba ne a zuciyarka.
Amma duk ran da kai cewa kai malam ne, to harka ta ɓaci. Eh, harka ta ɓaci. Domin kai in dai ka rayu da malaman, ka san kai ba malam ba ne. Na faɗi cewa, ko na sha faɗa cewa, an yi malamai garin nan waɗanda suka yi daraja saboda iliminsu, darajar da ba za a sake maimaita irinta ba. An yi an gama, ba za a maimaita ba. Ran da Malam Salga ya rasu, kasuwar Kano ba ta ci ba. Ka gaya min wanda zai rasu yau a Kano a ce kasuwa ba za ta ci ba. Zai yiwu? Shehu Abdullahi Salga idan ya fito buƙata ta kama zai je unguwa, ya zo nan daidai kwanar Malladan. To wannan hanyar ta gabas da ta yamma da ta kudu da ta arewa duk mutuwa take. Ba wanda zai zo ya ga Malam Abdullahi ya wuce ko kuma ya gaishe shi ya tafi. A kai ga malam ya fito, ga malam ya fito. To haka fa za a cika gurin. Sai buƙatar sai ya kama hanyar da zai tafi ya tafi, kana mutane su hanyar su samu ta warware. An yi malamai, saboda haka ba wanda zai iya ansa cewa shi malam ne. Kuma kowane zamani haka ake tafiya. To da rasuwar malaman ne ilimi yake tafiya. Tun ana samun mai yar dama-dama, sai fa an zo an rasa mai dama-damar. Sai an kai lokacin da kwata-kwata maganar karatun babu ita, domin ko ba a yi ba. Idan ba a yi karatu ba, babu karatu. Malamai suna cewa sunansa tori kafi dabara. Sai ta kai idan ana buƙatar wanda zai shugabanci na harkar addini, a ce to shikenan sai dai musawa ne, ko ba kuma ya fi iya sa riga. Aha, malam karatun ya shiga, inna lillahi ɗin gaske. Ko kuma ce to sai mu zaɓuwa ne, tunda ko ba komai shi dai in zai magana ba zai bar ɓaɓiya ba. Karatu babu, ya babu dan ba a yi ba, amma rayuwa za a yi ta, sai an yi rayuwa ko ba karatu. Maza Allah ya ce to ba wannan ce matsala ba. Da za a ce da shi ga tambayar addini ce ban sani ba, to da sauƙi. Da an ce shi ne wane, harkar tambayar addini tana zuwa sai ce to ai kaza za a yi, to ai kaza za a yi, ya ɓata ya ɓatar. To saboda haka wannan shine bayanin da annabi yayi. Amma a cikin jiya bayanin da na tusa mana, na nuna mana cewa ba wai ilimi na addini ba, ilimi na sana'a ma sai fa an zo an rasa shi. Duk da yake shi wannan rayuwa ce, rayuwa ce, rayuwa ko ba komai za a rayu, kuma ɗan adam akan rayuwarsa ya fi kowa dabara. To la'allallah shi ba zai ci baya ba, amma manzon Allah ba zai magana ba a ce ba za ta kasance ba. Yanzu wa yake zaton a wannan duniyar a ƙarni na 21 a samu ƙasar da za ta rufe university, jami'a ta ƙasar gaba ɗaya wata 8 ba a karatu? Wa yake zaton za a yi wannan? Wannan ba alama ba ce ta ƙabdul ilmi? Waye zai iya kwatanta asarar da aka yi ta wata 8 da aka yi ba a karatu? To wannan shine abin da aka gani, abin da zai zo bai bayyana ba, Allah kaɗai san me zai bayyana.
Kuma halin da ilimin firamare yanzu yake ciki shi ma alama ce ta cewa za a karɓe ilimi, yuqbadul ilm. Na faɗa wajejen 1950 zuwa da 60, ɗan firamare karatun da ya yi a lokacin, ɗan sakandaren yanzu bai da wannan karatun.
Kala sai dai jami'a.
To ɗan jami'a ma bai na firamare.
Kala sai dai ɗan jami'a. Don bana manta kan kalla a daidai nan muna yara ƙanana daidai ƙofar Wambai.
Eh.
Wasu 'yan aji biyar biyar na festival sun dawo daga makaranta da littafansu a hannu.
Eh. Eh.
Ɗan sanda ya zo daga jiran wando da masu karɓar rasit, masu karɓar wannan haraji.
Eh. Eh.
Wallahi suka dinga turanci wallahi aka kalla. Suka dinga turanci 'yan aji biyar, 'yan aji shida suka dinga turanci sai suka karɓi wannan kama shi.
To.
Ɗan aji biyar.
To.
Turanci.
To.
Suka dinga.
To yanzu yaya? Yanzu abin ya zamanto duk wanda yake da gata yake da hali ba zai sa ɗansa makarantar da ba shafaffa da mai ba. To wa'annan duka idan annabi ya yi magana ya kamata a yi wa mutane bayani domin su fahimci annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Yawwa, maganar annabi kabbara kawai ne ba za ka yi ba kai sallah da ita. Amma yadda alqur'ani yake gaskiya haka maganar annabi take gaskiya. Yawwa. Wata surar zalazilu, girgiza za ta yi yawa. Akwai girgizar ƙasa. Su malamai na hai'a sun yi bayanin mafi yawan girgizar da ake yi ba ta kai wato ta kawo ba, saboda zurfin inda take soma girgizar. To wannan ko da annabi yake faɗa, girgiza ce wacce bata gazawa a idza zulzilatil ardu zilzalaha, bata gaza wannan ba. Girgiza ce ta tayar da hankalin jama'a. Yanzu kuna ganin wacce aka yi Turkiya kwanaki da abin da ya sunanta Iraki, Suriya, mutum nawa suka mutu cikin 'yan sakwanni? Suna da yawa. To wannan fa har yanzu ƙididdigar da aka yi zilzali ɗin bai yawa ba. Saboda Afirka za ka iya cewa in ana girgiza ba ta fi a ƙirga ba. Girgizar ta fi yawa a ƙasashen Asiya wani ɓangare da wani ɓangare na Turai. To kuma maganar annabi tana maganar duk duniya ne, sai girgizar ta yi yawa inda ba a yi sai an zo ana yi. To wannan zilzal, girgiza ta ƙasa daban take da girgiza ta zukata. Don maza Allah sallallahu a hadisin gaba, lokacin da Allah maza Allah sallallahu alaihi yayi addu'a ya ce Allah ka sa wa Sham din mu albarka da Yaman. Wani mutum ya ce maza Allah hadda Najd din mu, dan Najd ne. Manzo Allah ya sake yin addu'ar, ya sake cewa annabi da Najadu, ya sake yi, annabi ya shiru. A ta uku annabi ya ce kai, Najadu a can ne ƙahon shaiɗan zai fito, akwai girgiza da za ta bayyana a Najadu. To wannan girgiza ce ta zukata, fahimta ce za ta zo ta girgiza zukata na mutane. Yanzu akwai girgiza wacce ta kai mutum kawai musulmi ne yana riƙe da arkanul Islami guda biyar, amma kawai laifinsa cikashinsa, abin da ya sa aka ƙwarbace shi, aka haddabe shi, ake ƙyararsa, ake hantararsa, ake la'antarsa, har ma ake mushrikantar da shi, saboda yana in yi sallah asuba zai zauna ya ce astaghfirullah astaghfirullah sau 100.
Ya yi salati ga annabi sau 100, ya la ilaha illallah sau 100. Kuma wani ya saurari wannan maganar, akwai girgizar zuciya wacce ta kai ga wannan? Kuma har a samu rabuwa ta masallaci saboda wannan fahimtar, har a samu rabuwa ta ‘yan uwantaka saboda wannan fahimtar, akwai girgizar zuciyar da ta kai ga wannan? To wannan yana daga cikin alamu na tashin kiyama. Manzo Allah ya ce ta in kun ga wannan to kiyama ta yi kusa. Magabata Allah ya jaddada musu rahama, duk abin da suka ji sun awaitar sun isar. Amma yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci na sakace-sakace da bincike-bincike, ai kaza bai inganta ba, ai kaza ba haka yake ba, wane ne wannan, hatta hadisi wanne ya ce ingantacce ne, wanne ya ce ba ingantacce ba ne. Wannan duka suna cikin zalazilu na zukata wanda manzo Allah yake nufi. Alama ce ta ƙarshen tashin kiyama. Domin magabata ba su san wannan ba. In kana da fanni bayani za ka yi akan fanninka, amma ba za ka yi challenging ɗin wani ba. To amma yanzu matsalar girgizar zuciya, irin yadda mutum zai sa challenging ɗin wani a gabansa, kai ka ce shi sabon annabi ne, ba annabi Muhammadu ne ba annabi. To duk waɗannan suna daga cikin zalazil na ƙarshen zamani waɗanda manzo Allah ya ce za su bayyana. Wa yataqarabu zamanu, zamani kiyama ba za ta tashi ba sai zamani yayi kusa da kusa. Taqarubu zaman yana nan kala-kala ne. Daga ciki akwai ɗaukewa lokaci albarka. Kaga mutum ya yi shekaru amma bai san ya yi shekaru ba. A da idan mutum ya kai shekara 40 to ya yi sallama da wasa. In mutum ya shekara 40 ya riga ya shiga cikin dattawa kamilallu, ko yana da karatu ko bai da karatu. Amma yanzu za ga mutum ya shekara 70 amma shi bai yadda ba saurayi ne.
Na fa.
A haka ake, bai yadda ba shi saurayi ne, bai yadda ba shi yanzu duniya da shi ta soma, yanzu aka soma aiki. Wannan duk yana daga cikin wato alama ta tashin kiyama. Taqarubuz zaman yana daga cikin taqarubuz zaman. Mutum ya ɓata lokacinsa da daddare akan abu marar amfani, ya kasa tashi da safe, yana tashi kafin ya ankara azahar ta yi, kafin ya shirya la'asar ta yi, ba zai yi abu ɗaya biyu ba sai magariba ta yi. Haka aka yi yau, gobe haka za a yi, jibi haka za a yi, gata haka za a yi, ana nan wo sai ka ji mako ya yi, wata ya yi, shikenan sai shekara. Ƙarshe sai ya zama kwana ɗaya sai ya zama kamar awa 12. Mako ɗaya ya zamanto kamar kwana 2 ko 3. Wata ɗaya ya zamanto kamar kwana 10. Shekara ta zamanto kamar wata ɗaya ko wata 2. Da an yi abu jim sai kaga wani abu ya zo. Abinda malamai suka ce, sekon ɗaya Allah bai rage ba daga lokacin rana, sekon ɗaya Allah bai rage ba a lokatan dare. Shi yasa wani malami yake cewa ma atwala laila ala man lam yanam, mamakin tsawon dare ga wanda bai yi bacci ba. To kaga ashe a nan lokacin mutum yana ɓata shi ne cikin abu marar amfani. Sai lokaci shekaru su tafi, amma in ka juya baya me ka amfana da shi sai ka ga babu. Ashe kaga mutanen da Suna shigaltar da su da abu ne mai amfani, shi yasa suke ganin nawan lokaci. Saboda duk lokacin da kake abin kirki, to kai ka fi ganin lokaci yana tafiya daidai. Yanzu ka ɗauka mana mutumin da zai zauna hira, sai a share awa ɗaya, awa biyu ana hirar ba a ankara ba, kai sai kai ƙarfe kaza ne, lokacin ya tafi a banza. To ala ayyi halin, maza Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa kiyama ba za ta tashi ba sai zamani yayi kusa, kwana ɗaya zamanto kamar awa ɗaya, a yini abin nan mako ɗaya zamanto kamar kwana ɗaya, shekara ɗaya ta zamanto kamar wata ɗaya. Akwai hadisin da manzon Allah ya faɗa ma, ya ce taƙarubin zai yi kusa da kusa har sallah a lokacin sai dai a auna ta da wato ƙiyasi, kamar yadda Allah ya kawo mana agogo. Na ruwan mutanen da da agogo? Rana ita ce agogonsu. Eh, amma yanzu mu kaga saboda rabkana, da za a ce agogo ya tsaya, agogo na waya ya tsaya, kuma a ce babu kiran sallah, to ina zaton wani ba zai ankar ba sai dai in ya ga duhu. Allah ya kyauta. A kiyama ba za ta tashi ba hatta ya taqaraba zaman wata zaharal fitanu, fitintunu za su rinka bayyana. A nan fitintunu kala biyu ne. Akwai fitintunu na yaƙe-yaƙe, fitintunu na tashe-tashen hankula, akwai kuma fitintunu na tsirfa kala-kala. Tsirfa kala-kala. Yanzu misali, ka ɗauki yadda shari'a ta ce a yi aure, ka ɗauki yadda muke aure, babu fitina a ciki? Shari'a ta ce mutum biyu kacakal take nema, amma mu yanzu mun ce idan za a ɗaura aurenmu ko wani namu sai mun yi aibi, sai masu bidiyo sun zo, sai an faɗa a gidan rediyo ko talbijin. Mutumin Kano ya aika wa na Sokoto da Katsina da Kebbi da ina ne da Maiduguri da Legas. To musulunci ba haramun ba ne kai haka, amma abin da musulunci yake cewa shi dai shi yayi mutane, kuma Allah shi ake bautawa, shi ya kamata ya ce ga yadda za a yi masa. Amma idan kai ka ce yanzu ga kaza ga kaza, sai a ce to bismillah, sai musulunci ya kau da kai in abin za a iya kau da kai, kamar yadda musulunci ya kau da kai wajen wannan aibin waye waye gayyata kala kala, yanzu a waya ake tutturawa. To ba wannan ne fitina ba, wanda bai je ba a nan fitina take da mai auren. Yawa ne mai zan ci, mai zai ce da ni, mutumin da na tura musu ɗaurin aure bai zo ba, ka ji fa, to me zai ce da ni, me zai ce da ni, na tura musu ɗaurin aure bai zo ba. Wannan ba fitina ba ce? Mutanen da sun san haka? Shirike suke da shari'a, abin da shari'a ta faɗa nan ake tsayawa. Amma wannan fitina ce ta shigo mana, fitina ce. In ko mutum bai ɗauki ire-iren waɗannan suna cikin tazharul fitan ba, to ya kamata ya sake gyara tunaninsa. Miji an ce lalle wa matarsa kaya, to amma mutanen da sun san anko. Na taɓa faɗa na ce lokacin da Bahaushe dabara ta kucce masa, tun da aka ƙaƙaba masa anko ya yadda, to daga nan dabara ta kwance masa. To ai abin ba zai tsaya akan anko ba, al'adar wasu mutane ce.
Aka zo aka ƙaƙaba maka ita, ka yadda, to ba zai tsaya nan ba, sai wata ta biyo, wata bata biyo ba, wata bata biyo ba, wata bata biyo ba. To shine al'ada. Wata zaharul fitanu. Aure da yawa ya ɓaci saboda anko ba a yi anko ba.
Da akwatuna da ake.
Ga wa'annan ai shine wata bata fito ba, wata bata fito ba. Ai wannan ka soma lissafi to sai abin da kawai ka gani, saboda abu ne ake ebo shi daga al'adar wasu, shine ai tazharul fitan din. To kullun abin da musulunci yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa. Musulmi, ku riƙi musulunci gaba ɗayansa kuma gaba ɗayanku, gaba ɗayansa gaba ɗayanku. To a yau idan baka wannan sai a ce kai yawa yake magana wannan, ai ba mutum ba ne. Shikenan ka zama baƙo. Addinu gharibun fa sayudu ghariban wa tuba lil ghuraba. Kai zaka zama baƙo in ka ce a dawo ayi abin da musulunci ya ce ayi. Kai zaka zama baƙo idan ka ce a tsaya inda musulunci ya ce a tsaya. Saboda haka wayannan ababe suna daga cikin abin da manzo Allah ya ce fitina za ta bayyana. To ire-iren wayannan suna nan da yawa. Yanzu ba ka yi mamaki ba irin yadda fitinar zamani ta zo ta yanke zumunci, ta zo ta yanke alaƙa tsakanin mai hali da marar hali. Yanzu saboda Allah, waye yanzu zai ce zai tinkari, zai attempting, zai ƙoƙari yayi agar a cikin masu kuɗin yanzu? Waye zai attempting ya ce zai yi agar? Mutumin da ya je ya cilla, ya yi gidansa can, ya sa waya, ya sa kare, ya sa masu gadi. A bace kuma tsonan ga matsa wajen ko a bace ko ka matso ne kuma tsonan kuma ina mutum yau bai karin ba. Yanzu ba ma tunanin irin wannan. Yaya za a yi a zamanin da mutum zai ce zai yi agar kuma ya yi agar ɗin? Na ba mu tarihin da ɗan masani ya taɓa gaya min. Ya ce liman, an yi wani mutum a nan Kano sunansa ɗan Kano mai agogo. A zamaninsa ba a yi tajiri irinsa ba. Yana da yara waɗanda suka yi ƙarfi, suka zo suka ce, ranka ya daɗe, ka daɗe da yin agar, mu ma muna so mu yi agar, ka gusa gaba saboda ba za mu iya haɗa matsayi da kai ba. Ya ce to me zan zama? Ɗan masani ya ce da ni, ya ce sai suka ce za ka zama bunsuru. Bunsuru. To ɗan masani ya ce Allah ya ji kansa, ya ce to liman ka yi haƙuri, ba za ka ji menene gunsuru a wajena ba. Amma dai ya sunansa agar, to shi wannan gaya nan maguzanci ne da musulunci aka haɗa. To amma in ka duba za ka ga wato alaƙa ce tsakanin mai shi da mara shi, shi ne agar ɗin. To ai kaga idan ka ga abin da ya zo ya raba, wannan fitina ce ta zamani, yana daga fitina ta zamani abin da maza Allah yake cewa tazharul fitanu. In ma shi mai kuɗin da dalilin da yasa yayi haka, to fitina ce dai ta zamani. To fitina ta biyu, wato wuce iyaka da ta kamata a tsaya game da sha'anin fahimta ta addini. Magabata sun samu saɓani akan fahimta ta addini, amma bai taɓa kai su ga raba wajen cin abinci ba ma, balantana masallaci. Yawwa, Sun samu saɓani, ni kaza nake gani, wannan ya ce kaza nake gani, har ma a tada haƙarƙari. Amma saboda darajar musulunci da ƙimarsa, ko cin abincin da suke tare ba za su daina ba. Amma ga fitina a ƙarshen zamani ta bayyana cewa saɓanin fahimta ne kawai, amma ya zo ya sa an raba masallaci. Wannan in ba fitina ba ce, mice ce? Fitina ce. Ta zo ta sa an raba ‘yan uwantaka. In ba fitina ba ce ta zamani, mece ce? Inda a wannan zamanin aka taɓa samun saɓanin fahimta, sai a ce to wannan zamanin ne. To sahabban annabi ma sun samu saɓanin fahimta, amma ba su taɓa samun yanke alaƙa da ke tsakaninsu ba. To waɗannan duka suna daga cikin fitinoni waɗanda manzo Allah ya ce za su bayyana na ƙarshen zamani. Magabata sun tafi, Allah ya taimake su, ba su ga wannan ba. Waya kasural harju, kuma wato kisa zai yawa. Kisa zai yawa. Kisa, yawan kisa, za ka ga komai yana da dalili. Ɗan adam halitta ce mai daraja, mai kima. Yanzu in ka dubi malamin da ke na mayanka, to in ya zo mutuwa akwai 'yar faman da yake yi da ita. Kaga abu ne da shari'a ta yadda da shi, amma saboda yawan ɗaukar ran da yake yi, to yakan ɗan samu damuwa wajen rasuwarsa. An sha ganin haka ne shi yasa. Balantana hauni wanda yake sare mutane, shi ma da izini yake yi, amma in ya zo mutuwa za ka ga yana shiga wani hali saboda yawan ɗaukar ran. Kuma idan da akwai wanda ya ga zamanin da ake sare mutum a Saudiya, nan ƙofar harami, idan mutum ya sare mutum, idan ba a kama shi aka yi baya da shi ba, to za ka ga jikinsa yana tsima, yana rawa, saboda ya fita hayyacinsa. Wannan duk ina magana ne abu ne wanda shari'a ta yadda da shi, amma saboda darajar rai ana samun irin wannan. To balantana wanda ya rayu yana kisan kai. To shi fitinar wannan zamanin abin da ya sa kisan yayi yawa, Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da zai sai yayi dalili. Dalilin na yanzu shine sai aka samu abubuwan da suke ɗauke wa mai hankali hankalinsa. Ya ɗauke wa mai hankali hankalinsa. Kullum cikin ƙirƙiro kayan mayan ake. Akwai wanda idan aka sha shi, in ba zubar da jinin ba, ba abin da ake so. Ai kaga wannan ai kaga in ba alamar tashin kiyama ba, ina za a yi wannan? Ga abubuwa nan tsakanin ƙwayar da koken da waye da waye da waye da waye, duk kullun ƙara ƙirƙiro su ake, saboda ba don komai ba sai don kisa yayi sauƙi. Sannan kuma yana daga abin da yake nuna wannan maganar ta manzon Allah gaskiyarta, irin yadda yanzu wannan zamanin ake ƙirƙiro nau'in bama-bamai da nau'in bindigogi da nau'in gubobi. Wannan duka yana nuna mana abin da annabi ya faɗa, yana daga cikin alamar tashin kiyama, kisa zai yawa. A wani hadisi manzon Allah yake cewa idan mutum ya kashe wani, aka tambaye shi me yayi ma, sai ce wallahi ban sani ba. Shi ma wanda aka kashe in aka tambaye shi me kai, zai ce ban sani ba. Saboda me? Saboda kawai kisan shine wato mizan wannan lokacin. Hatta yaksura fihimul malu, manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai kuɗi sun yi yawa. Wannan mutumin da ya san irin su Alhaji Hassan da suka kashe Anini, to su sun san yanzu da Allah ya kawo su, lalle manzon Allah maganarsa ta yi gaskiya. Wanda ya kashe Anini, to Allah ya kawo shi wannan lokacin, to lalle ya san maganar nan ta annabi gaskiya ce. Jiya nake tuna mana cewa da anewa fan 100 kirari, ana cewa fan 100 siraɗin yaro, in bai gau bai dawo baya. To yanzu an wuce fan 100, ana maganar dubannai, an wuce dubannai, ana maganar miliyoyi, yanzu ana neman a wuce miliyoyi, yanzu biliyoyi aka tinkara. Kuma ko da ma ba wannan ba, ya gwari-gwari, in kana son ka san gaskiyar maganar annabi, ka dubi abu uku. Ka dubi abu uku zai nuna maka gaskiyar maganar annabi. Ka duba titina, ababen hawan da ake da su, ba wanda aka sauko da shi daga sama, kuɗi aka sa tsaba aka saye shi, in babu a saya. Ka duba gine-gine da ake yi, ba ƙasa ba ce ake sarowa a kwaɓa a sa taki a yi birgi a abin nan, a'a, siminti ne da dutse, in babu kuɗi a yi. To ka dubi kuma jikunkunan mutane, ko a ƙauye ka je yanzu, irin waccan wahalar Allah ya kau da ita. A da fa mata, mai gida abin da ke tinƙahon sai ya shiga rumbu ko rikewa ya ɗebo hatsi ya ba matarsa, ya gama da ita. Ita za ta sussuka, ita za ta surfa, ita za ta daka, sai ya zama gari, kuma da shi za a yi turan nan. Yanzu wacce mace za ta yi wannan? Ai garin da babu injin niƙa sai dai a daina cin tuwo. Eh, a da ba? Eh.
Na duka ya ɓata.
Eh, a ba wannan ba, ba wannan ba, dutse wai, eh, to injin niƙa nake so in ce. Eh, injin niƙa. Dutsen niƙa shi ma babu shi. Ai dutsen niƙa shi yana tare da wancan. To kaga duk wannan yana daga abin da yake nuna gaskiyar maganar annabi. Kuma a yanzu idan muka duba za mu ga cewa talauci irin na da wanda zai sa mutum saboda haraji sile 7 ya bar garinsu, ya bar ƙasarsu, wani ya ɓata kenan har abada. Yanzu a yi wannan? To saboda haka wannan duka yana daga cikin magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na tuna mana jiya Abu Ubaidah bin al-Jarrah ya dawo daga Bahrain, ya zo da wasu kuɗaɗe na musulunci. To mutane sai suka samu labari. To da aka yi sallar asuba, manzo Allah ya waiga sai ga masallaci ya cika dankam, ba masaka tsinki, ya yi cikakkwari. Manzo Allah ya yi murmushi ya ce, kun samu labarin Abu Ubaidah ya zo ne? Ya ce, manzo Allah, ai mun samu labari. Ya ce, to kowa ya burin abin da yake so ya samu na kuɗi zai samu. Ya ce, to bara in gaya muku wata magana, na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, wannan al'ummar tawa ba na tsoron talauci a kanta. Abin da nake tsoro, ma'ana Allah zai ɗauke mata talauci, Allah zai turo kuɗi. Abin da nake tsoro, Allah ya turo kuɗin su shagalta da tara kuɗin, kamar yadda waɗanda suka shagalta suka gabaci suka shagalta da tsara su, har su shagaltar da su ga barin yin daidai, su halaka kamar yadda wa'ancan suka halaka. Shine kawai tsoro na. Amma talauci an ɗauke wa al'umma tashi. To kuma in ka duba za ka ga maganar annabi haka take. Yanzu ka duba duk zamanin da zai zo, waɗanda Allah ya sa suka ga zamunna masu yawa, sana'ar da Allah yake turowa ta fi ƙarfin mutanen lokacin. Yanzu dan Allah ba mu yi mamaki ba irin wannan tsarin da Allah ya zo da shi na midiya, mutum nawa yanzu yake aiki akan sha'anin kwamfuta da intanet da data? Eh, ba sabuwar sana'a ba ce? Ba sabon hanyar samun kuɗi ba ne? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗi magana haka za ta zauna. Abinda kawai ake buƙata a fahimtar da mutane ma'anar maganar annabi saboda su ƙara fahimtar ƙimar maganarsa. A yaksura fihimul malu, kuɗi zai samu, faya fiza, kuma ya malala, zai samu ya malala. Akwai maganar da Sheikh Mutawalli Sha'arawi ya taɓa yi, ya ce Allah yadda ya tsara rayuwar mutane, to akwai adalci a ciki mai yawa, amma gazawar mutane da son kansu da rashin bin shari'a to shine matsalar rayuwar mutane. Ya ce duk inda ka ga garin duk da ka je ka ga wasu akan titi suna tarba hannu suna neman abin da za su ci, to tattalin arzikin ƙasar yana da matsala. Saboda Allah ba zai tara mutane ya kasa ciyar da su ba. Eh? Wa'budullaha lima yaghzukum. A cikin wani bayani da manzo Allah ke ya ce, yake ku bauta wa Allah dan ciyar da ku da yake yi. Wannan magana karama ce? Ba za ka san babban magana ba ce sai ka ɗauki misalin yanzu Kano ɗin nan, ka ɗauki lokal gamman ɗaya, ka ce yanzu ga ƙiyasi cikin awa 24 tan nawa ake ci, wallahi da ka sha mamaki. Awa 24, galan na ruwa dubu nawa ake sha, za ka sha mamaki. To nan ne za ka fahimci maganar annabi da yake cewa ku bauta wa Allah saboda ciyar da ku da yake yi. To saboda haka Sheikh Mutawalli Sha'arawi yake cewa duk inda Allah ya aje mutane, to ya aje mutane uku a wajen. Duk inda Allah ya aje mutane, gida ne, unguwa ce, local government ce, jiha ce, to ya aje mai kuɗin da zai yayyafa wa wutar talaucin wajen ruwan sanyi. Allah shi ya sani, mutum ɗaya ne, biyu ne, uku ne, Allah shi ya sani, amma dai ya aje haka. Allah ba zai tara marasa shi kawai su kaɗai ne ba. Sannan ya aje masu ilimin da za su koyar, za su yayyafa wa wutar jahilci ruwan sanyi. Kuma zai aje masu mulkin da za su yi adalci, duk mutumin da ya matsu za su taimaka masa ya samu sa'ida. Ya ce to amma mutane mu ne muka ɓata tsarin, amma ga yadda Allah ya shirya tsarin. Fayafiza, kuɗin Allah zai yawaita shi kuma ya kwarara shi. Akwai wani ɗan kasuwa ya taɓa faɗar wata magana, ta birge ni magana, ni yake gaya wa ita, ya ce liman ka ga wane ya ba da kwangilar abu kaza Da a ce mutum ɗaya ya baiwa kwangilar, da a ce ya ɗauki 'yan kasuwar Kano mutum 20 ya ba su, ya ce su kawo masa wannan abin, to da almajirin da ke bara kan titi da sai ya san an samu kuɗi a Kano. Saboda shi ɗan kasuwa in ya samu sama ne, amma kuɗin ƙasa za su dinga yi, suna ƙasa, suna ƙasa, suna ƙasa, suna ƙasa, sai sun dangana da ƙasan ƙasa. Wanda ba ka zato sai ya samu ta wannan hanyar. Allah gafarta wa halifa. Wata rana na zo da safe za a fita, sai na sami yana ta faɗa. Ta ce, akar makalla, me ya faru ne? Ya ce, liman, yanzu na kawo buhu 100, amma yanzu buhu 100 ɗin nan ba a yi ko wata ba a yi ba, an ce da ni ya ƙare. To kowa su kwashi ‘ya'yansu, kowa kaza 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 kaza. Na ce, a akar makalla, ba za a yi haka ba. Ya ce, to ya za a yi, liman? Na ce, a akar makalla, abin da muke roƙa maka, Allah ya ƙaro maka dukiya, masu cin abinci su ƙaru. Na ce, yanzu duk waɗanda ka lissafa ba su kaɗai suke cin abinci a gidan nan ba. Ina ka san waɗanda ake ɗauka a kai masu su ci su ba wasu? Baka san waɗannan ba. Ya ce haka za a yi. Na ce haka za a yi, akar makalla. Ya ce to shi kenan. Kawai sai aka shiga mota aka tafi. To haka haka kuɗi suke kwaranya, su zo daga sama sai su yi har su dire har ƙasa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.